Ka dawo mana da tallafin mai. Shin tallafin mai ɗin nan, idan aka gaya mana kuɗin da ake tarawa, aka ce tiriliyan 1, tiriliyan 2, tiriliyan 3 a wata, ya kai tiriliyan 10 tallafin da za mu samu. Idan aka ce an cire shi, gwamnatin za ta tara tiriliyan 3. A ɓarayin Najeriya ba wanda ya saci tiriliyan 10. To laifinmu ne ko laifin ɓarawan? To ku kame hannun ɓarayi masu sata, mu ku dawo mana da tallafi mu samu sassauci. Faɗa ta ce ko duk da ku? Wanda muka ce ya sa hannun a dawo ɗan uwanmu ne musulmi ko ba musulmi ba? Allah ka tsare gwamnatin Muslim Muslim. Allah ka sa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya dawo da tallafin mai. Allah ka ƙara ma basira kama ɓarayi masu cinye kuɗin da ya fi na tallafin da za ku samu. Mu ku dawo mana da tallafi. Mu talakawa ba mu muka yi satan ba. Ɓarayin mu ba mu da dama ma a ba mu ma haƙƙinmu. Yanzu ba kira muke a yi noma ba. Kun san dai ni manomi ne. Kun san Malam Adamu Girba ya gaya muku? Kuna kokwanto ne? To duk gwamnatin Najeriya, wallahi tallahi ba wanda ya taba bani tsohuwar tractor ma har yau. To da so samu ne, tunda nake ƙoƙarin noman nan, a zo a raba mana tractor mu yi ko ba a raba mana ba? To mu arewacin Najeriya akwai fili, akwai dausayi. Ministan gona wa sunansa? Abubakar Kyari, Allah ya maka albarka. Allah mun gode maka da ka ɗau Abubakar Kyari ka sa ya zama ministan gona. Abubakar Kyari, ka yi hanyar da za mu sami kayan aiki da taki mai sauƙi. Muna da haƙƙin da za a ba mu wannan, ko ba mu da shi? Barayin da suke sace kuɗin na Najeriya suke sacewa da haƙƙinmu a ciki. Ɗaya kawai a ce ya saci trillions 90, sannan a raba, wai an ji haushinsa, sai a zo a ce mana an cire tallafi. Mu ku dawo mana da tallafi, amma don Allah. Na haɗa shugaban ƙasa Ahmad Tinubu da Allah ya dawo mana da tallafin man fetur. Ko ni ɗaya ne? Ahmad Bola Tinubu, ga 'yan uwanka musulmi, innamal muminuna ikhwa, muna tawali'u, muna ladabi, kai ne babba, ka dawo mana da tallafin man fetur. To da Allah na kusa da shugaba Ahmad Bola Tinubu, ni na san mutumin kirki ne, ni na sani. To koma ku yi ƙoƙari ku ce ya dawo mana da tallafin man fetur. Ba mu ne ɓarayin Najeriya ba, ba mu ba ne. Yaya za mu zauna a ƙasarmu, mutum ya kawo mana takardar banza daga Amerika, ya ɗebe mana buhunhunan masara, ya tafi ya bar mana takarda? Wa zai tuƙa naira ko dala ya ci? Amma da an sayo mana kayan noma da iri. Kai, ku daɗa tuna mun sunan ministan gona.
Abubakar Kyari.
Ministan gona Abubakar Kyari, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka basira. Shugaban ƙasa, ku ba da kuɗin noma. Ahmad Kyari, ka sayo kayan noma. Abubakar Kyari, ka sayo kayan noma, ka sayo mana iri, ku koya mana noman zamani. Amerika duk da mugun halinsu, manomansu In an kasa Amerikawa gida 100, manomansu kashi 3 bisa 100 ne, amma suna iya noma abincin da duk ƙasarsu za ta samu sassauci. To ku ba mu kayan aiki ku ga aiki. Talakawa sun yi noma. Muna da masarori in ana yi musu jam'i, in ba musu jam'i kuma Malam Yusuf Sambo kai ma zo kamin gyara. A zo a dawo mana da tallafi, a dawo mana da hanyoyin ƙarafan noma iri-iri. Ku gani a shekara ɗaya irin yadda za mu yi noma. Matasa za ku yi noma ko ba za su yi? Suka ce kai ma da ka girme mu ka yi balle mu. Za mu yi noma ko ba za ku yi ba? Ni ba na goyon bayan a buɗe boda a kawo mana abinci daga Thailand. Kun manta sun kawo mana na roba. Mun aka gina tamu nomar mu roba za mu yi shinkafa roba ne? Ya za a dinga ɗauke mana doya ƙurunsun ƙurunsun ana bar mana takarda. A zo da takaddu a ɗebe mana masara, a zo da takaddu a ɗebe mana doya, a zo da takaddu a ɗebe mana garin rogo, a zo da takaddu a ɗebe mana alabo. Wannan rashin basira har ina? Don Allah a dawo da tallafi, don Allah a gina noma, don Allah a gina kiwo, don Allah a gyara hanyoyi. Amma na tabbatar ba Ahmad Bola Tinubu kaɗai ne zai iya ba. Bai naɗa ministoci ba. Kai idan yawan ministocin Najeriya suka yadda za su taimaka wa gwamnatinsa, wani abun ma an sun yi ko baya da labari zai ji ana ce Allah ya muku albarka. In sun mana mai kyau za mu ce Allah ya musu albarka ko ba za mu ce ba? Yanzu da muke shan wuya za mu ce Allah ka yaye ko ba za mu ce ba? To mu tsakaninmu da ku ba zanga-zanga. Mu muka zaɓe ku. Shi'a kana ka fito da harshe kana zubar da yau, wai za ku ziga mu don zanga-zanga kamar yadda kuka yi wa Sudan, kamar yadda kuka yi wa Syria, kamar yadda kuka yi wa Libya. In Allah ya yarda Najeriya ba zanga-zanga. Ko za mu yi zanga-zanga? Yaushe za mu zo mu ɗauki ƙasarmu ta gadon gado? Irin su Sheikh Usman bin Fodio sun ce mi noma, sun ce mi kiwo, sun ce mi karatu, sannan wani ya zo ya ziga mutane ya ce a ƙona Najeriya. Allah ka zaunar da mu cikin aminci. Allah ka taimaki gwamnatin Muslim Muslim. Kiristocin da ka ɗaɗɗauko ka ce za ka kwantar musu da hankali sun shigo ne don su kawo wa Muslim Muslim matsala. Ko kuna tsammanin sun shigo da gaske? Da ya zo ya tsaya ya ce Muslim Muslim, duk inyamuran da ba musulmi ba sun zaɓe shi. To suna santa kenan. Yarabawan da ba musulmi ba sun zaɓi Tinubu, suna sansa kenan. Yanzu da ya ɗauko su ya ce su zauna, ai makami za su samu don su yaƙi Muslim Muslim. Allah ka kare mana gwamnatin Muslim Muslim. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Allah ka taimaki shugaban tsaro. Allah ka taimaki sojojin Najeriya. Na ga samari ba iyaka, Allah sa ya riƙe muku aikinku ku zama janar janar. Duk ɗan Najeriya kar ya nemi Najeriya ta shiga matsala. Banda zanga-zanga. Mu yi addu'ar Allah ya ba mu alheri. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Maluma da kuke wa'azi birni da ƙauye, Allah ya muku albarka. Allah rayar da gidajenku. Allah haƙurin da ka nuna mana muka cika Abuja tankam, ba dan ba ma jin jiki ba. Wannan haƙuri Allah ka tausaya mana ka samu a aljanna ka tafi firdaus da rahamarka. Allah ka nesanta mu daga azabar wuta. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala khayra a'malina khawatima wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Duka mu mun fito kusa da nesa.
اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. اللهم بلغنا إلى أهلنا سالمين آمنين غانمين. Allah ka sa mu samu taimako wanda duk duniya sai ya motsa ta gobe. Da sunanka Allah ka ƙara mana amanar da za mu yi aikin raya ilimi da ilmantarwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.